Yawwa.
Ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Sun shige?
Sosai ma. Allah ya saka da alkhairi.
Kawai ka daina kula su, duk abin da ake wani abun wajen harkar waƙa, abu biyu kar ka yi shi. Kada ka sake ka dinga kula su suna hayaniyar ka. Dai kenan. Duk wanda zai kafe kai ya zaga, kai ya zage ka, amma kai kar ka zage shi. Na biyu kuma, duk wanda ka san ya girme ka a waƙa, ba shi ko me yake kallon ka ko zage ko me yake ma, ba shi girmansa. Inda ya girme ka, ka san cewar cinka, ka yadda su shiga ka, kar ka yadda ko wani ya dinga raɓar ka dan ya mori matan mutane ko 'ya'yansu, ba ruwanka da wannan. Kar ka bari wani ya ma laifi, amma ta kama mutum ya laifi wa kansa, Allah ya kiyaye. Amma in dai za ka zama kai ne limamin buɗe mutane hanyar da za su shaye-shaye ko su yi wannan, ko kuma ka dinga raina na gaba da kai a harkar da ka shigo, ko kuma a'a a dinga kafe ka ana zagi, kai kuma kana kafa hoton mutane, babu. Tara mutane, in ka tara maganganun ka tara ka tara, in ka samu wata ƙofa, opportunity ne Allah ya baka da za ka ba kowa haushi, kawai ka buga, ka tashi kowa daga bacci, masoyan ka su yi murna, maƙiya kuma su ji haushi, sai ka koma ya ka shiru ka ci gaba da waƙarka.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace.
Allahumma amin.
Ya sa mu ƙarshe mai kyau.
Allahumma amin.
Allah ya taimaka.
Allahumma amin. Allah ya saka da Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Sannan waccan ɗaya waƙan ma still idan mun ƙara magana da Bravo, insha Allah zuwa next month ma Allah yadda za su yi.
Kafin dai abin nan ɗin, kamar yadda ka turan wannan, ita ma a turo min in ji.
Insha Allah.
Eh, insha Allah ya taimake ka, kai ka ga yanzu ci biyu.
Insha Allah za
Ni ban taɓa ma tunanin wannan guntun abin da ne zai muku amfani.
Wallahi yayi sosai.
An ce wa mutane wai an yi awa 2 ana waƙa, su gani suke kawai an ce ana awa 2 rubuta ake wa gaya ma rubuta. Ta waƙa mu irin tamu zama kake yi sai ka yi tunani, wani tunanin ya zo kai ta kai kawo, kai ta kai kawo, sai abin ya zo da sa'ad da sannan baka da ma'anar da za ta hau na za ka ɗau waƙa. In waƙa rubuta wannan baragadojin waƙoƙin da guda 100 nawa za ka rubuta a wata. Kai dai Allah ya sa mu dace. Allah ya riƙa mana, ya iya mana. Allah ya shige mana gaba.
Allahumma amin.
Duk wanda yake ganin cewar zai iya yin waƙa irin ta guda 10, ba wannan muke masa ba. So iya wannan ɗan ɗangon da nai, duk wanda kake ji da shi kana ganin shi ƙwaro ne a wajen yinta, to iya wannan ɗangon da nai shi nake so kawai ka cire ka ɗora exact abin da nai ya hau kan kiɗan. Kana yin wannan to ka gama da ni na yi. A nan ne mutum zai gane ba addu'a. Duk wanda yake ganin wai shi a'a waƙa shi yanzu in ya zauna ya ɗau waƙa ta guda ɗaya, ni ban ce ka sake rubutun ba, a abin da na yi nake so in dai ka isa ka ɗora exactly abin da na yi ta yi tashi ka manta. Ni kuma in mutum yana da waƙar da yake ganin ya yi ta ba zan iya ɗora bai ka yi ta. Haka ake gane mawaƙi.
Haka ake gane, tabbas.
Kana da murya a sama, kana da ita a ƙasa, kana da ita a lungu, kana da ita za ta yi kwana, za ta miƙe, za ta ba wai ta to ba ko ta kwanta no.
ta wuce ba.
In dai gode wa Allah, ba ma son mu cika magana. Allah ya sa mu dace.
Allah shi roki sarki.